Wata mata ce abar tausayi, ta yi aure ta bar danginta ta tafi gidan miji. Ana ta murna, to amma sai kuma haihuwarta ta farko ta haifi wani yaro wanda idanuwansa gabaki ɗaya baƙaƙe ne, babu wani fari a cikin idanuwa. Nan da nan labari ya karaɗe gari cewa baƙuwa ta zo ta haifi yaro wanda idanuwansa na mayu ne. Kafin ka ce mai wannan hukuma sun zo sun ɗauke yaron, haka ta yi ta kuka, amma dai ta haƙura, babu yadda za ta yi. Ba jimawa ta ƙara samun wani cikin, da ta ƙara wata haihuwa sai ta haifi santaleliyar budurwa kyakkyawa, son kwakin wanda ya rasa. To amma sai dai kuma ita ma budurwar idanuwanta baƙaƙe ne. Kafin ka ce mai wannan hukuma dama sun sa ido sun zo sun ƙara ɗauke wannan yarinya. Matar ta ta kuka, to amma daga bisani ta haƙura. Ba dam jimawa ta ƙara haihuwar wani yaron, sai dai kuma wannan karan an ci sa'a idanuwansa irin na mutane ne. Aka yi ta biki har da gayyato dangi. Amma kuma babu jimawa yaro ya fara rashin lafiya, ko kwana 7 ba a ya mutu. Nan da nan mutanen gari suka takura, dole sai wannan mutum ya sake ta ta bar musu gari, domin dai mayya ce kar ta zo ta jaza musu masifa. Haka mutumin nan ya roƙo, ya je gidan mai gari, ya duk abin da zai, amma suka ƙi amincewa. Daga ƙarshe ya ce shi fa ba zai saki matarsa ba, ya tattara ya nasa ya nasa da kayan sana'arsa suka tafi da shi da matar suka bar garin. An yi tunanin komai ya lafa, sai bayan 'yan shekaru kaɗan sai kwatsam ranar matar sarki shi ma ta haifi yaro da baƙaƙen idanuwa. Mutanen gari suna so su yi ca, to amma haka dai suka danne zuciyarsu. Daga ƙarshe dai suka kasa haƙuri, suka ɗunguma suka tafi gidan mai gari cewa fa wannan yaro maye ne, shi ma sai a kawo shi. Mai gari ya ce ina, bai san zance ba. An yanko wannan labari ne daga cikin littafin Magajin Wilberforce. Ku biyo mu part 2 ku ji yadda labari ya ƙare.